علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 12 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1438, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan goma miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke yi na mako-mako cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma ba mu gushe cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisinmu na 86. Magana ta gaba shine magana akan doka da yanzu ake ta ƙoƙarin a zartar da ita a majalisarmu ta tarayya, wacce wata sanata daga jihar Ekiti, sunanta Biodun Olujimi, ko? Ina jin na faɗa san. Wataƙila na faɗa daidai. Biodun ne ko Biodun Olujimi? To, ta gabatar, wanda a cikin ƙudurin akwai yi wa shari'ar Allah ko dokar Allah karan tsaye. Wani abu da musulmi na Najeriya kakaf suke alfahari da shi saboda addinin su ne, wannan doka ta keta masa hurumi. Maganar cewa za a daidaita ɗa namiji da mace a wajen rabon gado. Wannan maganar cewa idan 'ya'ya maza da mata ne a bawa da namiji kaso biyu, a ba mace kaso ɗaya, a soke shi, a daidaita su. Mun san maganar rabon gado wannan, tunda abin shari'a mu ne, mu mun san ya yake. Mun san akwai inda macen take zama daidai da namijin a rabon, akwai inda ma za ta fi namiji samu, akwai inda za ta samu ma namijin bai samu ba. Mu mun san akwai wannan a cikin tsarin rabon gado. Akwai inda za ta samu namijin ma ba a bashi ba. Akwai inda za a bata fiye da yadda aka bashi, akwai inda za su yi daidai. Akwai wurare sun fi 30 a cikin yanayi-yanayi na rabon gado wanda mace za ta samu daidai da abin da namiji yake samu ko fiye da yadda yake samu. Sauraka shi rabon gado asali ba an gina shi ba ne akan wannan namiji ne, wannan mace ne. Akwai wasu dalilai da shari'a ta duba na hikima wanda ba lokacin mu tsaya mu yi bayanin su ba ne. To amma mu musulmi mun san akwai wannan, kuma ko ba a sanar da mu wannan ba, tunda dai Allah ne ya raba ya ce haka za a yi, to wannan an gama bayanin hikimar. Kawai mun ji mun bi. In ma cewa Allah ya yi a dunkule a bawa namijin shi kadai, to wannan ita ce hikimar a gurinmu. Tunda haka Allah ya ce, haka za mu yi. Abinda muke so mu sanar na farko, a sani cewa akwai sawabit a cikin addini, akwai abubuwan da ba sa karɓar canji. Duk irin rintsi, duk irin wahala, suna nan yadda suke, ba za a canza su ba. Wannan sawabit ɗin duk matsayinsu ɗaya wajen dole ka yi imani da su, haka Allah yake son su. Maganar rabon gado yana daga ciki.
Alƙur'ani inda ya yi maganar yadda ya yi maganar ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzannin Allah, daga ciki har da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a matsayinsa na manzo na ƙarshe, ka yi imani da ranar lahira da ƙaddara da sauran usulul iman, ya yi magana akan sauran rukunan musulunci irin su sallah, azumi, zakka, hajji. To haka nan ya yi maganar rabon gado. Hana maka rabon, wato ka bi Allah a cikin harkar rabon gado kamar a ce an hana ka sallah ne, daidai yake da a hana ka sallah. A rushe maka tsarin rabon gadon ka daidai yake da a ce an haramta muku yin sallah, ko musulmi an haramta muku yin sallah, wanda an san wannan wani abu ne babba a gurin musulmi. Ya yarda ka kashe shi rasa rayuwarsa akan ka haramta masa wani abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta masa, wanda shi yake bambance shi tsakaninsa da wanda bai yi imani da Allah ba, ko tsakaninsa da wanda ba musulmi ba. To ya kamata su 'yan majalisa, sawa'un musulmin cikinsu da wanda ba su musulmi ba, su san akwai wannan sawabit, akwai waɗannan tabbatattun abubuwa da ba sa buƙatar canji, ba a wani negotiating a kansu, ba wani tattaunawa, ba wani compromise a kansu. A ce zo mu tattauna watakila in haƙura, babu wannan. Da ba za a tattauna da kai akan ka haƙura maganar yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam da imani da shi ba, a zo a ce za a tattauna da kai ka ce to watakila in iya haƙura da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To haka nan rabon gado yake, ba zai yi a haƙura da shi ba. Duk mutumin da zai yarda cewa a soke ayar rabon gado, a ɗauka a matsayin rabon gado ɗin da Allah Alƙur'ani ba adalci a ciki, akwai zalunci a ciki. Duk musulmin da ya jefa ba wannan motion ƙuri'a sai sani ya yarda. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Duk musulmin da zai ɗaga hannu ya ce ya goyi baya akan a soke wannan aya ta Alƙur'ani, akan cewa a daidaita namiji da mace a kowane yanayi cikin rabon gado, ya yarda cewa wannan shine adalci, shine daidai, aka san haka zalunci ne, to wannan ya bar musulunci, ko ya sani ko bai sani ba. Saboda haka muna gaya masa dan yanzu ya sani. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wajibi ne su 'yan majalisa, musamman 'yan majalisar mu musulmi, su riƙe huwiyarsu ta musulmi, su riƙe identity su na musulmi. Kada su manta kafin a ce masa ɗan majalisa shi fa musulmi ne, musulmi ne kafin ya zama ɗan majalisa. To kada dan ya zama ɗan majalisa ya manta shi musulmi ne. Kuma duk inda ya shiga ya riƙa jin cewa shi musulmi ne. Wannan shine bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba yana iya zubar da addininsa in ya ga wani abu, amma musulmi kamata ya duk inda ya je ya ce ni fa musulmi ne. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. A duk inda kake ka ce innani minal muslimin. Saboda haka duk wani motion da za a kawo, duk wani ƙuduri da za a kawo majalisa ya ci karo da koyarwar addininka, irin wannan koyarwa ƙarara, to ka tashi ka ce innani minal muslimin, ka ce ni fa musulmi ne. Musulmin nan yana nufin ka miƙa wuya gaba ɗaya, ƙwanƙwa da ƙwarƙwatarka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda ka ba za ka yarda cewa ga wani abin da yake keta alfar musulunci ka amince da shi ba. Ya kamata 'yan majalisar musu fahimci wannan. In dai ba sun yarda cewa sun yi riddar ba ne sun bar musulunci, wannan kuma wani abu ne da ba ma musu wannan zaton. Muna nan muna ganin su a matsayin 'yan uwanmu ne musulmi, muna tare da su, suna tare da mu. To su riƙa jin cewa innani minal muslimina, kamar yadda Allah ya ce. Duk inda suka je su riƙa riƙe wannan huwiya din ta musulmi. Kuma su sani cewa duk wani ɗan Najeriya musulmi babu abin da yake da muhimmanci a gurinsa irin aƙidarsa ta musulunci. Saboda haka duk wani motion da zaka ƙaddamar ko za a ƙaddamar yana bayan wannan identity nashi na musulunci, cewa shi musulmi ne. Don haka idan har za ka wakilce ni, ka wakilci 'yan uwana musulmi Amma za ka bari a keta alfarmar musulmi, to baka da wakilci na, baka da wakilci 'yan uwanka musulmi. Kana wakiltar kanka ne ko kana wakiltar wasu can da ba mu san su ba. Amma mu dai farkon abin da ya kamata ka wakilce mu a kansa shine ka tsare mana identity namu, cewa mu musulmi ne ko muna nan a matsayin musulmi. Duk wani abin da za ka kawo, da za a kawo da zai tashe mu daga wannan matsayin namu na musulmi ya mai da mu wani abu daban, to ka fito ka nuna cewa al'umma ka bata yarda da wannan ba ko ba za ta yarda da wannan ba. Wannan shine ka ba da haƙƙin wakilci da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora a maka a wuya, ya ɗora ya sa a wuyanka, wanda muka ba da ƙuri'a saboda wannan. Idan baka yi haka ba, ka ci amanar al'umma, ka ci amanar Allah da manzansa. Saboda haka wannan wani abu ne mai muhimmanci, ya kamata dukkan wani ɗan majalisa musulmi ya fahimci wannan. Yana gaba da ka shigar da motion akan a gyara titi, ko a samar da wutar lantarki, ko a samar da ruwan sha, ko a samar da lafiya, ko a taimaki harkar karatu. Harkar kula da identity namu yana gaba da komai, saboda shine kimar mu duniya da lahira. Ba haka ba za mu taɓa yadda a yi mana zigidir ba, a tuɓe mu daga wannan rigar da take jikinmu ta musulunci, ba za ta yi ba. Saboda haka ya kamata duk wani ɗan majalisa da yake majalisa ya san da wannan. Sannan abu na uku, su ɗan majalisa ya kamata su sani cewa wannan ba shine buƙatar 'yan Najeriya ba. 'Yan Najeriya ba buƙatar a riƙa tsokana, don wannan tsokana ce, tsokana ce. Ana zaman lafiya ka zo ka dubi wato wani kaso mafi tsoka na al'ummar Najeriya, ka ce a raba su da addininsu, a raba su da abin da suka yi imani da shi, alƙur'aninsu ya karantar da shi cewa haka za su gudanar da rayuwarsu, tsokana ce. To su sani ba wannan ne ya kai su majalisa ba. Kuma duk wani wanda zai shigo da wannan daga wani ɓangare, su taka masa birki, su nuna masa wannan tsokana ne. Alal aƙalla ko tattauna wannan a majalisa mu a wajen mu tsokana ce. Ko da za a ƙaddamar da motion ɗin a ce an yi watsi da shi, to an tsokane mu, saboda alamar latsi kenan, ana ga cewa har za a iya latsa ka. To gashi yanzu ba ma maganar latsi ba, har ma an kai ga maganar kutufo da naushi da sauransu. Tunda ina 'yan majalisar suke aka kaddamar da irin wannan, har aka yi karatu na farko, karatu na biyu, suna me? Suna me? Sun sani suka yi shiru, ko ku a'a ba su ma karanta motion din ba, kawai zaune suke suna kallo? Sai da 'yan jaridu suka fara fito da labarin, sannan kuma suke ta rawar jiki a za su kare kansu. Tun karan farko a nuna cewa in ma akwai wasu abubuwan da ake ganin cewa wannan za su amfani da ɗan Najeriya, to a cire wannan. Wannan tsokana ce. Duk yadda aka zalunce mu a wajen lissafi, ko ake zaluntar mu a wajen lissafi, wajen faɗar yawan mu, to ba a ba mu ƙasa da 50. An dawo an ce kawai a ce Najeriya 50-50 ne, musulmi 50, wanda ba musulmi 50, ba don kuma ba saboda an tashi rabon arzikin, rabon mukamai, a yi 50-50. To kaga duk zaluncin da aka muna na a 50. To a ce ka dubi rabin 'yan Najeriya ka tsokane su, ai akwai reni, akwai reni. Saboda haka ya kamata a fahimci wannan abu na. Sannan su fahimci cewa akwai abubuwan da su ya kamata su damu da su. Muna da matsaloli wanda sun kasa zaunawa su magance su. Ku yi doka akan fyaɗe mana, ku yi doka akan kidnapping da ake yawan yi, ku yi doka akan satar dukiyar al'umma da rubda ciki da dukiyar al'umma. Ku yi dokoki akan irin waɗannan abubuwan mana, cewa duk wanda aka samu a yi masa hukunci iri kaza, iri kaza. Ba abin da ya tsone muku ido sai maganar gado wanda Allah subhanahu wata'ala shi yayi bayanin yaya yake, ka zo ka ce a canza. Idan ita mai shigar da wannan motion, ita watakila a can yankin su Wataƙila ba a ba matar gado kwata-kwata ma. Kusan a jahiliya kafin zuwan musulunci ba a ba mace gado, ba a ba yaro ƙarami gado, saboda bai da ƙarfin da yake ɗaukan makami ya shiga ya je ya fashi, shi ma ya kawo ganima. Saboda haka sai mai ƙarfin da zai iya shiga cikin wasu ƙabilu ya kai musu hare-hare, ya fashi, ya samo dukiya, shine in an mutu ake ba wa gado. Musulunci ce a'a, dole a ba mace gado, kuma yaro matuƙar ko yana ciki mahaifinsa ya rasu, sai an ba shi gado. Saboda ka ba maganar sai mai ƙarfi, sai jarumi, sai ɓarawo shine za a ba gado. To idan ita mai kaddamar da motion ɗin, watakila a can al'adunsu ana zalunci, wani mai ƙarfi ko wani babban abin nan yaya ko wani abin da yana cinyewa, yana handamewa, take ganin ya kamata. To mu sani cewa mu akwai tsari da musulunci ya aje mana, ba wanda ake zalunta. In har akwai wanda zai yi magana, to watakila namiji ne ma zai ce shi ya za a bashi rabin abin da za a bashi kaso biyu na abin da ake ba wa mace. Matan nan idan ba ta yi aure ba, kaso ɗayan da aka bata ya ishe ta riƙe ta. Idan ta yi aure, kaso ɗayan nan falala ne, mijinta ne zai ciyar da ita. Shi ko a kowane yanayi shi zai ciyar da matarsa. Wannan ƙanwata shi in tana tare da shi, ko da an raka, in ba ta yi aure ba, ta ma zai taimaka mata ciki, kulle kayanta za ta yi. Da sai ya ce ai bai kamata a bata ba, shi a bashi. Bature ba wani rabon gado a gunsa. Bature will yake yi, wasiya yake yi. Saboda ka zai yi wasiya ne ga wanda da wane da wane yadda a bawa gadansa. Sai ya wasiya ya ce bai yadda a ba baban shi ba saboda yana ƙarami yana dukansa, bai yadda a ba baban shi ba saboda ta yi watsi da shi, bata kula da shi ba. Ya rubuta cewa ka a bata, amma a bawa karuwarsa, a bawa karansa, a ba. Kuma a gurinsu wannan dole a yi aiki da shi. Akwai wanda zai ce ka a ba kowa cikin relatives ɗinsa, danginsa, kawai a je a kai gidan dabbobin daji, a kai kuɗinsa can. Shi so yake a riƙa kula da karnuka da kuraye da sauran. Kuma haka za a yi. To irin wannan ake so a shigo mana da shi. Abu na ƙarshe, kira ne zuwa ga dukkan wasu waɗanda suke 'yan bokonmu. A irin wannan gaban ne ya kamata ku fito ku yi ta rubutu a jarida, ku yi ta ɓaɓatu a jarida, ku rubuta ku ce ba mu yarda ba, kuma kada ma a sake irin ɗauko irin waɗannan maganganu. Saboda me? Saboda tsokana ne, ana istifzazin mashaa'ir ne na musulmi, tsokanar ka ake. Wato har an kai ga renin wayan da za a ce wani abin da kai imani da shi, wa ka cuta, wa ka danne wa haƙi, a ce za a canza maka, ka aje alƙur'aninka. Akwai tsokana. Ko baturen mulkin mallaka abin da ya ajiye kawai capital punishment ya ajiye, amma sauran waɗannan abubuwan da suka shafi aure da saki da shayarwa da waye, ya bar wa musulmi kayansu, saboda wani abu ne wanda kowa yana da alaƙa da shi, bai taɓa shi ba. Sai yanzu bayan musulmi sun ƙara ƙarfi, sun ƙara ilimi, sun ƙara wayewa, sannan za a taɓa musu shi. Saboda haka masu rubuce-rubuce a jarida ana ya kamata su nuna ƙwarewarsu, ba su je su ta rubutu akan wasu abubuwa daban ba waɗanda ba su ne ke da muhimmanci ba, ko muhimmancin su bai kai wannan ba. Sannan sarakunan musulma dole su fito su yi magana, saboda suna wakiltar musulmi ne. To ake sarakunan musulunci, to dole ne aka taɓa irin wannan area su fito su yi jan ido, su nuna ba su yadda ba kuma za su yadda ba. Na yi imani cewa wannan doka ko da an yi ta a takarda kawai za ta tsaya, ba za ta yi aiki a cikin musulmi. To amma mu a wajenmu mun san ba aiki za ta yi ba. To amma duk da haka akwai cin mutunci a ce an yi ta haka take, doka ce a ƙasar ka. Idan yanzu kana da ana jin tsoron ba za a iya ɗabbaka maka ita ba, to wata rana sai a ɗabbaka maka ita. Saboda haka dole a fito a yi magana, a nuna irin wannan bai dace ba. Kuma su 'yan majalisu da musulminmu da wanda ba musulmin ba ya kamata su fahimci cewa irin wannan ba tabbatar da Zaman Najeriya ƙasa ɗaya yake ba, ƙoƙari ake a nuna cewa za a kawo wani abin rudu da zai nuna cewa Najeriya ta watsi, wanda wannan ba shi ake fata ba. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Bismillah mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kuma ka tuna lokacin da Ibrahim yake ɗaukaka harsashin ginin ɗakin Ka'aba wa Isma'il da Isma'ilu, rabbana suna cewa ya ubangijin mu taqabbal minna, ka karɓa daga wajenmu, innaka antas samiul alim, lalle kai ne mai ji kuma mai gani, kai ne mai ji masani. Rabbana waj'alna muslimaini laka, ya ubangijin muka sanya mu mu zama masu miƙa wuya gare ka. Wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak, daga cikin zurriyar mu ma ka samar da al'umma musulma mai miƙa wuya gare ka. Wa arina manasikana, kuma ka nuna mana abubuwan bautarka, abubuwan bautar mu, innaka antas sami'ul, innaka antal wa tub alaina, kuma ka yafe mana, innaka antat tawwabur rahim, lalle kai mai yawan karɓar tuba ne kuma mai jin kai. Mun fara tafsirin wannan aya, ko ce waɗannan ayoyi da muka yi bayanin abinda Allah subhanahu wata'ala ya girmama Annabi Ibrahim alayhi salam da shi, ta yadda ya bashi umarni ya gina ɗakin Ka'aba, ya kuma gina ɗakin Ka'aba tare da taimakon ɗansa Annabi Ismail alayhi salam, wanda wannan ɗakin Ka'aba ya zama shine ramzi, wato alama ce ta kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a kowane zamani, a kowane lokaci. Ya zama ramzi ne na ɗayanta Allah subhanahu wata'ala da kaucewa shirka ga Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma ya zama alama ce ta ɗaukaka ga zuriyar Annabi Ismail alayhi salam, zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salam, ramzi ne na ɗaukaka ga su kansu al'ummar Larabawa. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka ci gaba da addu'a, suka ce rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Ubangijin muka sanya mu mu zama masu miƙa wuya gare ka. Sun sake cewa rabbana, bayan rabbana ta farko, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, suka sake cewa rabbana waj'alna muslimaini laka, suka sake cewa rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Maimaita kowace addu'a da rabbana rabbana rabbana, na farko yana nuna yadda suke nuna tsananin miƙa wuyarsu ga Allah subhanahu wata'ala da kuma buƙatuwa zuwa ga rububiyarsa. Na biyu yana nuna cewa kowace addu'a a nan zaman kanta take, kowace addu'a tana cin gashin kanta. Addu'ar farko sun roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi aikin da suka yi na ginin Ka'aba da umarninsa, rabbana taqabbal minna. Addu'a ta biyu kuma sun roƙi Allah shiriya ne, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su masu miƙa wuya ga Allah, rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Allah ka sanya mu masu miƙa wuya ne gare ka, ka sanya mu zama musulmi ne gare ka. Wannan yana nuna cewa wannan musulunci shine addinin annabawa duka.
Duk wani annabi da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, addinin da ya bauta wa Allah da shi shine addinin Islama, shine addinin miƙa wuya ga Allah, addinin wato sadaukarwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala da jayuwa zuwa ga umarninsa. Za mu ga annabawa duka sun jingina kansu ga musulunci ne. Ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Musa alaihi salam da yake gaya wa mutanansa, Annabi Yusuf yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ka karɓi raina ina musulmi, sannan kuma ka riskar da ni da mutanen da suke mutanen kirki. Malikatu Saba lokacin da ta miƙa wuya ga Annabi Sulaiman alaihi salam take cewa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin, na miƙa wuya da musulunci ta hanyar musulunci ma'a Sulaiman, tare da Annabi Sulaiman. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal-ahbaru bima istahfizu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta annabawa da waɗanda suke mabiyan annabawa, sauran malamai na Banu Isra'ila ya sifanta su da cewa musulmai ne, allazina aslamu, waɗanda suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. To haka za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa musulunci ɗin nan shine addinin ka'inat ma gaba ɗaya, da sama da ƙasa duk suna miƙa wuya ne ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa babu wani addini da Allah yake karɓa sai musulunci. Duk wani addini da ba musulunci ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai karɓe shi. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk zai nemi wani addini ba musulunci ba, za a karɓa daga wajensa ba. Saboda haka duk annabawa da suka wuce suna masu miƙa wuya ne ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar musulunci. Saboda haka addinin musulunci shine addinin su. Akwai waɗanda suka yi ƙoƙari su ce musulunci suna ne da yake banci wannan al'umma kawai, amma banda al'ummomin da suka gabata. Tare da cewa gashi Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana Annabi Ibrahim alayhi salam, huwa ijtabakum wa ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha huwa sammakum almuslimina min qablu. Shine wanda ya sa muku musulmi. Saboda kaga kalmar musulmi wani abu ne tun lokacin Annabi Ibrahim daman tana nan tana gudana akan harshen annabawa. Saboda haka wannan addini na musulunci addini ne wanda shine addinin da annabawa gaba ɗaya suka zo da shi. Sai rabbana waj'alna muslimaini laka, ka sanya mu masu miƙa wuya gare ka ta hanyar yi maka da'a, ta hanyar yin ikhlasi cikin ayyukanmu. Wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak, haka nan daga zurriyarmu sanya ta zama a samu daga cikin zurriyarmu wata al'umma mai miƙa wuya gare ka. Zuwa da kalmar min wacce take nuna tab'id, take nuna wani sashi, wannan yana nuna ladabi na addu'a, yana cikin ladabi na addu'a. Ba su ce dukkan zurriyarmu ba, saboda Annabi Ibrahim alayhi salam yana da ilimin da ya san cewa babu yadda za a yi duka zurriyarsa su zama musulmi, saboda dole akwai waɗanda suke musulmi, akwai wanda za su zama ba musulmi ba. Saboda haka ba zai taɓa roƙon dukkan zurriyarsa ta zama musulmi ba. Don haka sai ya roƙi Allah abin da shi ne mai yiwuwa, wanda wannan yana daga cikin ladubban addu'a, ka roƙi Allah abin da yake almumkin. Allah in ya ga dama zai iya sa duk duniya ta zama su, amma ba wannan ita ce sunnar Allah ba. Sunnar Allah subhanahu wata'ala ya halicci wasu muminai wasu kafirai. To ba zai yiwu ba ka zo ka ce Allah ka sa duk duniya ta zama musulmi. Mu zo muna addu'a saboda tsabar san mu ga musulunci ya mu ce ya Allah ka sa Najeriya 100% mu zama musulmi. Wanda i'tida ne a cikin addu'a, ba baya daga cikin sunnar Allah. Dole sai an samu wani musulmi wani ba musulmi ba, tunda a lokacin annabi lokaci da ya fi kowane tsarki, amma akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba. To don me a Najeriya kai za a samu 100% daga bangon kudu zuwa bangon arewa zama duk musulmi ne?
Saboda haka in za ka yi addu'a sai ka roƙi abin da yake mumkin. Wani yana daga cikin ladubban addu'a, ka roƙi a baka wani abin da wato yake daidai da hankali. Kada ka zo kana addu'a ka ce ya Allah ka bani dukiya mai yawa ko da ta kai ta yawan ɗan ƙaruna ne, ni ba zan yi abin da ɗan ƙaruna ya yi ba. A baka dukiyar da ma inna mafatihahu latanu bil usba, wani kuwa makullan su to ɗin da kake tara dukiyarka sai an tara ƙatti majiya ƙarfi su ɗaga. Wannan a da ke nan, amma yanzu ba wannan. Tun da shi tun daga kansa ma ni ban taɓa jin an ce ga wani an ba shi dukiyar da ma inda mafatihahu latanu bil usba ba. Saboda haka yana daga cikin ladubban addu'a ka roki abin da yake mumkin. Shi yasa suka ce wa min zurriyatina. Kuma Annabi Ibrahim alayhi salam a can baya, in ba mu manta ba, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya sanya shi linnasi imama, qala wa min zurriyati, qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Allah ya nuna masa cewa cikin abin nan ɗinsa, cikin zuriyarsa akwai azzalimai wanda alkawarin Allah ba zai shafe su ba. To kaga in ya tashi addu'a zai yi addu'ar da ba za ta warware waccan ba. Ya san cewa a cikin al'ummarsa dole za a samu azzalimai. Azzalimun ana ba ana nufin zalunci wanda zai cuci wani ya ci masa dukiya ya koya da ke shi ko ana nufin wanda zai zama mushriki mai hada Allah da wani. Shi ake nufi da azzalimi. La yanalu ahdi azzalimi. Saboda haka ya ce wa min zurriyatina. Kuma wannan yana nuna cewa bawa ya cika wato bawa ga Ubangiji, kamalar ubudiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala, ya so da cewa idan shi mai bautar Allah ne, wani daga cikin wato wasu daga cikin zurriyarsa su ma su zama haka. Yayi addu'a wani daga cikin zurriyarsa ya zama haka. Wannan alama ce ta kamalar ubudiyya, ji cewa abin da kai ɗin nan ya zamana wato ibada ce ga Ubangiji, bauta ce ga Ubangiji, nuna ubudiyar ka ce kai bawa ne ga Ubangiji. To kai fatan cewa a cikin zurriyar ka ma a samu irin wannan. Wannan yana nuna kamalar ubudiyar ka kai ga Allah, yana nuna cewa zamantowar ka bawan Allah ya zama cikakke. Haka ake abin nan. Shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salam yayi wani addu'a bayan ya ce ij'alna muslimaini laka, sai ce wa min zurriyatina, ya ce wa junubni, sai ce wa baniya an na'budu al-asnam, ka nisantar da ni da kuma ‘ya'yana kada mu bautawa gumaka. Saboda kawai daga cikin tamamul ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala. Sannan wannan yana daidai da addu'ar da mu'minai su Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari game da ibadur Rahman, waɗanda suke bayan Allah, wa ibadur Rahman allazina yamshuna 'ala al-ardi hauna, wa ibadur Rahman allazina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Kaga suka yi addu'a, Allah ce suna yin addu'a cewa Allah daga matayenmu ka bamu waɗanda suke min azwajina, wallazina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ka bamu abin da zai faranta mana rai daga cikin zurriyarmu. Saboda haka kaga ashe yana daga cikin tamamul ubudiyya ka roki Allah subhanahu wata'ala cikin zurriyarka, cikin ƴaƴanka, cikin jikokinka a samu masu bautar Allah irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya maka tawfiki ka zama mai bautar Allah haka. Sannan suka ce wa arina manasikana, ka nuna mana guraren bautar mu, wato ka nuna mana mashair ɗin wurin da za mu bauta maka da yadda za mu bauta maka. Wannan yana nuna kenan bauta ba a yin ta sai yadda Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa mutum, ya ce ga yadda yake so yi. In ba haka ba da kawai sai su yi yadda suka ga dama, amma sai suka roƙe shi cewa ya nuna musu yadda bautar take, wa arina manasikana. Don haka inda a ce Kana iya bautawa Allah yadda ka ga dama, ba yadda shi ya ce kai ba, ya nuna maka ya ce haka yake so kai. Da za ka bautawa Allah yadda kake so kai, to da addu'a ta su ta zan ba ta da amfani. Sai Allah ce musu, to ku me na roƙo na in sanar da ku yadda za ku bauta min, ku bauta min yadda kuke ganin haka ya kamata a yi mana. To amma da suka yi addu'a, Allah kuma ya gaya mana cikin irin abin da ya musu baiwa da shi har sun yi wannan addu'a, sai muka ƙara sakankan cewa muka samu yaƙinin cewa ashe ita ibada ko annabawa ne ba sa yi sai yadda Allah ya tsara musu. Ba su jin cewa su annabawa ne, Allah ya ba su wannan lasisi na annabci, to ba za su riƙa tsara wa kansu yadda za su bauta masa. A'a, suna jiran wahayi ne. In attabi'u illa ma yuha ilai. Allah cewa wastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka, ka tsaya daidai inda aka yi maka umarni. Saboda haka kaga ashe idan har annabawa ba su da ikon su tsara wa kansu yadda za su bauta wa Allah, to kaga ashe wanda ba annabi ba shi yafi kamata ya tsaya inda aka umarce shi, kada ya ƙara wani abu a addini. Saboda haka mu fahimci cewa al-aslu fil ibada al-man'u illa bi nas. Duk abin da zaka ce wannan bautar Allah ne, idan aka yi shi za a samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, za a samu lada, to al-aslu ka'ida a cikinsa shine ba za ka yi ba sai da nassi, ba za ka yi ba sai da nassi. Saboda haka suka ce wa arina manasikana, sannan sai suka ce wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ka yafe mana, ka karɓi tubanmu. Wa tub alaina, ka ba mu damar mu tuba yayin da muka yi laifi, domin shi karan kansa wannan wata baiwa ce daga Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka, ya hore maka, ya baka damar in ka yi laifi ka tuba. Sannan abu na biyu, ya karɓi tuban da kai. Shi yasa suka ce innaka antat tawwabur rahim, kai ne mai yawan karɓar tuba. Don haka ka ba mu tawfiki, ka ba mu gamo da katar na mu tuba zuwa gare ka. Sannan idan mun tuba zuwa gare ka, ka karɓi wannan tuban da za mu yi zuwa gare ka. Don haka wannan dacen shine abin da bawa yake buƙata, ya samu Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya masa jin cewa duk sanda yayi ba daidai ba, yayi maza maza ya tuba zuwa ga Allah. Sannan kuma yayi fatan idan ya tuba din Allah ya karɓi tubansa. Kuma wannan shi yake nuna maka wannan ita ce gaya ta annabawa. Gaya wato ƙololuwar abin da annabawa suke so su cimma kenan, su tuba Allah ya karɓi tubansu, su samu karɓuwa gurin Ubangiji, su samu yafiyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda kaga sun gama aikin ibada, shine assasa ɗora harsashin ginin ɗakin Ka'aba da gina ɗakin Ka'aba ɗin. Sun yi addu'a Allah ya karɓa, amma ƙarshe sai suka ce wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Domin wanda ita ce gaya, ita ce gaya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala tun daga kan Annabi Adam, Allah subhanahu wataala ya nuna mana irin yadda ake buƙatar ɗan adam ya sanya gayarsa shine tuba zuwa ga Allah. Annabi Adam alayhi salam lokacin da ya ci abin da Allah ya hana shi ya ci na itaciya, shi da Hawwa, kaga abin da suka yi, qala rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakuna min al-khasirin. Allah ya ce mana wa talaqa Adamu min rabbih kalimat fataba alaihi innahu huwa at-tawwabur rahim. Kaga gayar abin da suka cimma a lokacin shine Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansu, ya karɓi tubansu. Ashe kaga tuba zuwa ga Allah shine gaya, wanda kowane ɗan adam kada ka ji cewa kai ka kai wani matsayin da baka buƙatar ka tuba zuwa ga Allah. A'a, ko ka ce to me na yi, ka ce to me na yi har da zaka ce in tuba. A'a, gayar annabawa ce. A nan Allah ya gaya maka sun yi laifi? Ai Allah bai ce sun yi laifi ba, cewa sun yi aikin da'a, sun yi aikin bautar Allah, amma ƙarshe sai suka ce wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Lokacin da sayyidina Abubakar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa addu'ar da zai riƙa yi a bayan sallarsa, me ya koya masa? Inni zalamtu nafsi zulman kaseeran. Wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant.
Saboda haka kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi koya masa addu'a, sai ya koya masa ya nemi gafara daga zunubinsa, har ma da cewa zalamtu nafsi zulman kaseeran. Annabi sayyidina Abubakar a tarihinsa mene yayi na zalunci mai yawa? Amma duk da haka wannan ita ce addu'ar, allimni du'a'an ad'u bi fi salati. Haka ya ce, ka koya min addu'ar da zan riƙa yi a sallata. Yace da shi ka riƙa faɗar wannan, ka riƙa cewa inni zalamtu nafsi zulman kathiran faghfirni maghfiratan min indika fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ya roƙi, ya gaya masa ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa zunubansa da ya, saboda mutum koda a ci bai yi wani abu na zahiri na zunubi ba a zahiri, to haramta wa kansa da yake wasu ayyukan alkhairi waɗanda za su ɗaukaka matsayinsa a gurin Allah, amma saboda kasala, saboda san jiki, saboda huɗubar shaiɗan, ya ƙi yin su, shi ma wannan zaluncin kansa ne. Ko mustahabbi da muke bari zalunci ne muke wa kanmu. Inda a ce mun yi aikata wannan mustahabbin, to da daraja muka ƙara a gurin Allah, to sai ba mu yi ba, kaga mun zalunci kanmu. Ashe kaga ɗan adam baya wafinta daga zaluntar kansa a kowane lokaci. In bai zalunci wani ba, to zai iya zaluntar kansa ta hanyar ya hana ta samun ɗaukaka a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka suka yi addu'a cewa Ubangiji subhanahu wataala ya yafe musu, sai suka sifanta shi da at-tawwab, mai yawan karɓar tuba, sannan ar-rahim, mai jin ƙai. At-tawwab, ar-rahim, don ya dace suka kira shi da waɗannan sunaye guda biyu don ya dace da addu'ar da suka yi, wanda shine tawassuli da sunayen Allah subhanahu wata'ala mafiya kyau domin Ubangiji ya karɓi addu'ar da kai. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Yana daga cikin abin da za ka yi na roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau shine ka yi tawassuli da su. Sannan kowace irin addu'a ka yi, to sai ka ɗauko wani suna wanda ya fi kusantar wannan addu'ar, ka yi tawassuli da wannan sunan. Kaga da suka nemi Allah ya yafe musu laifuffukan, suka nemi tuba zuwa ga Allah, me ya fi kamata, ya fi kusa, ya fi dacewa da wannan addu'ar shine sunan Allah at-Tawwab da sunansa Ar-Rahim. Da wai abin da suke buƙata ta hanyar tubansu shine Allah ya karɓi tuban nasu. Kaga sunan da ya fi dacewa su kawo a nan shine at-Tawwab. Me suke buƙata ta hanyar in ya karɓi tubansu ya musu rahama? Saboda haka sai suka kawo kalmar Ar-Rahim. To haka duk abin da kake roƙon Allah, to sai ka roƙe shi da sunan da ya fi kusa da wannan abin nan ɗin addu'ar taka. Sannan suka ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, ya ubangijin muka aiko musu da wani manzo daga cikinsu, yatlu alaihim ayatika, da zai riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma zai koyar da su littafi da kuma hikima, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su, innaka antal azizul Hakim, lalle kai gagara ba dauni, alhakim, gwani mai hikima. Wannan ita ma Ubangiji subhanahu wataala yana labarta mana wato cikar addu'ar Annabi Ibrahim alayhi salam da yawa mutanen Makka, cewa Allah subhanahu wataala ya aiko musu da wani manzo daga cikin zurriyarsa shi Annabi Ibrahim. Wa ba'ath fihim rasulan minhum, daga cikin zurriyar shi Annabi Ibrahim. Allah subhanahu wataala ya kaddara manzo sallallahu alaihi wa sallama shine wanda zai zo cikin wannan al'umma, kuma Allah subhanahu wataala ya kaddara addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam za ta dace da wannan manzo da Allah subhanahu wataala zai aiko. Ya aiko shi cikin waɗannan al'umma wacce take ummiya ce lokacin da Allah ya aiko annabi cikin su, ba sa rubutu ba sa karatu. Sannan aikensa kuma ya shafi dukkanin abin al'umma ta duniya, da larabawan da wanda ba larabawa ba, da mutane da aljanu gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine manzon da ya zo daga cikin zurriya Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma Annabi Ismail alaihi salam. Sun roƙi Allah ya aiko musu, ya aiko wa da mutanen Makka wani manzo daga cikinsu, wato wanda yake da tsatsansa yake da alaƙa da Annabi Ibrahim da kuma ɗansa Annabi Ismail. Wane ne tsatsansa cikin annabawa yake da alaƙa da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail? Shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sauran manzanni waɗanda ba Laraba ba, kaga daman su batunsu bai shigo ba.
Su wannan kaga ba sa cikin zurriyar Annabi Ibrahim, ba sa cikin zurriyar Annabi Ismail. Sannan kuma manzannin da suke Larabawa ne, kamar Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib alaihi salam yana daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim, amma baya cikin zurriyar Annabi Ismail. Kaga ba shi ba ne kenan. Ba wani ba zai zo ce ai shi ake nufi da addu'ar ba, ba shi ba ne, saboda shi baya cikin zurriyar, duk da yana cikin zurriyar Annabi Ibrahim, amma ba cikin zurriyar ƴaƴan Annabi Ismail alaihi salam. Annabi Hud da Annabi Salih su ma duk Laraba ne, amma al-arabul ariba ne. Kun san akwai al-arab al-musta'riba, su ne waɗanda suka fito ta zurriyar Annabi Ismail alaihi salam. Akwai kuma al-arabul ariba, wanda su kuma sun fito ta Larabawa ne wanda ba su da alaka da Annabi Ismail alaihi salam. Annabi Hud da Annabi Salih Larabawa ne, amma kuma ba daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim alaihi salam suke ba, ba sa cikin zurriyar Annabi Ibrahim, ballantana su kasance cikin zurriyar Annabi Ismail alaihi salam. Suka ce rabbana wa ba'ath fihim, suka ce fihim a cikinsu, ba su ce lahum ba, ba ya amfani da kalmar lahum ba, ba su ce rabbana wa ba'ath lahum, sai suka ce fihim, domin da'awar da zai zo da ita ta kasance ta shafi kowa da kowa, ba wai kawai manzo ne zuwa gare su su kadai ba. Shi yasa aka ce fihim, manzo ne a cikinsu, amma ba nasu su kadai ba. Amma da to aka yi wa ba'as lahum, sai zama kamar su kadai aka aiko wa manzan, amma sai aka ce ka aiko da manzo a cikinsu zuwa gawa, sai ba a faɗi ko zuwa gawa ba don kowa ya shiga, ba a faɗi muta'allaq na abin nan ba, na shi rasulan ɗin ba, rasulan kawai manzo zuwa gawa ba a faɗa ba, don me? Don kowa ya shiga ciki. Ya zo cikin hadisin Umama wanda Imam Ahmad da waninsa suka rawaito, mun karanta shi a baya, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi Umama yake, Abu Umama al-Bahili yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullahi, ma kana awwalu bani amrik, menene farkon al'amarinka? Sai ya ce da shi da'awatu abi Ibrahim, ni farkon al'amari na addu'ar mahaifina Ibrahim, wa bushra Isa, kuma bisharar Annabi Isa alaihi salam. Wara'at ummi annahu kharaja minha nurun adaa lahu qusur sham, mahaifiyata ta yi mafarki ta ga wani haske ya fito daga jikinta wanda ya haskaka manya-manyan gine-gine na Sham. Abinda ake nufi da da'awatu Ibrahim alayhi salam, ba addu'ar Annabi Ibrahim alayhi salam ta fito da batun Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, amma daman can Allah subhanahu wataala ya kaddara shine manzo, shine annabin ƙarshe, kuma zai fito daga cikin wannan. Sai dai addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam ta zo sai ta dace da wannan kaddara ta Ubangiji. Sannan al'amarinsa bai gushe ba yana mai shahara har lokacin da khatamu anbiya bani Isra'il, shine Annabi Isa alaihi salam, shine cikamakin annabawan banu Isra'il, ya fito ya bayyana shi lokacin da ya tsaya cikin banu Isra'il, yana bayyana musu, yana mai musu huɗuba, yana cewa inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace ya ku banu Isra'ila, ni manzo ne zuwa gare ku gaba ɗaya, musaddiqan lima bayna yadayya, ina mai gaskata abin da ya gabace ni na at-taura, sannan wa mubashiran bi rasulin, ina kuma mai muku albishir da wani manzo da zai zo, ya'ti min ba'di, da zai zo bayana, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam ya yi wa al'ummarsa bushara da bayyanar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi yasa ya ce da'watu abi Ibrahim wa bushra Isa ibn Maryam. Sannan ya ce wara'at ummi, mahaifiyata ta yi mafarki, ta ga wani haske ya fito daga gare ta wanda ya haskaka qusuru Sham, adaa'at lahu qusuru Sham, wato manya-manyan gine-gine na Sham duk sun yi haske a dalilin wannan. Lokacin da ta yi take ɗauke da cikinsa alaihi salam, ta yi mafarki ta kuma fito ta bayyana wannan mafarkin nata, wanda wannan ya zama wata shimfiɗa ce ta bayyanar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yana nuna wannan haske da ya haskaka biladu Sham, lokacin biladu Sham Me yasa aka ambaci biladu Sham? Saboda biladu Sham a lokacin a ƙarƙashin mulkin abin nan daular Rumawa take. Daular Rumawa a lokacin Balarabe baya taɓa tunanin cewa kafarsa za ta taka a wannan gurin, ta taka Sham a matsayin ya je yanzu a matsayin shi ya ci nasara ko ya murkushe masu mulki a wurin, har ya zama ta zama ƙarƙashinsa. To amma a nan sai gashi ana nunawa cewa ƙarfin musulunci zai shiga har cikin Sham, ma'ana za a karya daular Rumawa. Musulunci zai yaɗu ya fantsama har ya shiga ƙasar Sham, wanda shine ƙarshen wato daular Rumawa a wannan yankin. Za su zo ƙarshen su. Wannan yana nuna ƙarfin da musulunci zai yi. Kuma garin Sham da gashi yanzu yadda muke ganin ƙasashen duniya ana ta lugudan wuta a ƙasar, a garin ana ta murtsike ɗan adam, ana ta kashe yara ƙanana da mata, jini yana ta tsiyaya na musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisai masu yawa game da sha'anin Sham. Sham kamar yadda ku sani, a nan ne Annabi Isa zai sauka, a nan ne farkon abin nan bayyanar Mahadi. Mahadi namu na sunna, ba Mahadi na a Sham ne. Ya zo a cikin Sahih Muslim hadisin Thawban, zalla sallallahu alaihi la tazalu ta'ifatun min ummati ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. A cikin Sahih Bukhari ya ce wahum bisham, wato wata da'ifa, wata jama'a daga cikin al'ummata ba za su gushe ba suna masu tsaye bisa gaskiya, abinda la yadurruhum man khazalahum, wanda yayi watsi da su bai taimaka musu ba zai cuce su ba, hatta ya ati amrullahi, har al'amarin Allah ya zo, shine alkiyama, wahum kazalika, suna riƙe da gaskiya. Annabi ya ce wahum bisham, su ne wanda za su kasance a Sham. Saboda haka wannan lugude da ake yi a ƙasar, ake ta kashe bayan Allah da wanda suke masu ƙarfi wanda za su iya yaƙi da wanda ma ba su iya yaƙi ba, kullum ake ta rusa gidaje. Wannan ba shi zai hana bisharar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba na cewa wannan ƙasa za ta zama ita ce maɓuɓɓugar addinin musulunci nan gaba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari cewa mahaifiyarsa ta yi mafarki, ga kuma abinda ta gani. Sannan ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koyar da su littafi da hikima, wanda wannan ita ma addu'a ce wanda suka yi da cewa Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin al'umma wanda zai koyar da su alqur'ani, shine alkitab din, sannan ya koyar da su alhikma, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda da dama daga cikin malaman tafsiri magabata irin su Qatada, Yahya ibn Abi Kathir, Muqatil ibn Hayyan suka fassara ayar, kamar yadda zamu yi magana akan wannan insha Allah, kuma zamu yi martani ga waɗanda suke ainihin tawilin hikima din su ce ba sunna ake nufi ba, da maganganun magabata akan wannan. Abinda muka yi na daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.